ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون. الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
يا أيها النبي حسبك الله. Ya kai wannan manzo, Allah ya isan maka. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, da kuma waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Ya ayyuhan nabi haridul mu'minina 'ala al-qital. Ya kai wannan manzo, ka zaburar da mu'minai akan yaƙi. In yakun minkum 20 sabiruna, idan a cikinku akwai mutum 20 masu haƙuri, yaghlibu 200, to za su iya rinjayar kafirai mutum 200, ta yadda duk mutum ɗaya zai fuskanci mutum 20. Wa in yakun minkum 100 yaghlibu 2000 alfan min alladhina kafaru. Idan kuma a cikinku akwai mutum 100, 100 kacal, to za su iya rinjayar 1000 daga cikin kafirai. Bi annahum qaumun la yafqahun. Domin su kafirai mutane ne da ba su da fahimta. Al'ana khaffafa Allahu ankum. Yanzu kam Allah ya sassauta maku, ya yi rangwame a kanku. Wa alima anna fikum du'afa, ya san lalle akwai rauni a cikinku. Idan an ɗora maku wannan nauyi na mutum ɗaya ya fuskanci mutum 20, mutum 20 su fuskanci mutum 100, to nauyin zai maku yawa. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu 200. To yanzu kam in akwai mutum 100 a cikinku masu haƙuri, to za su iya rinjayar kafirai 200, ta yadda mutum guda zai iya fuskantar mutum biyu. Wa in yakun minkum alfun, idan kuma a cikinku akwai mutum 1000 masu haƙuri, yaghlibu alfaini min alladhina bi idhnillah, to za su iya rinjayar mutum 2000 da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin. Allah yana tare da masu haƙuri da ƙarfafawarsa da taimakonsa. Cewar Allah, ya ayyuhan nabiyyu, wannan yana cikin khasa'isu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran shi da rububi, kiran shi da risala, ko kiran shi da nubuwa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kadai cikin annabawa da manzanni ya samu wannan matsayi, kamar yadda malaman da suka rubuta khasa'is suka ambata. Kuma akwai malamai da yawa da suka wallafa littattafai masu bayanin khasa'isu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wato abubuwan da Allah ya keɓance manzan Allah da su. To sun faɗi wannan magana. Akwai Sun haɗa littattafai na khasa'isu, suka tattara hadithai a kansu ingantattu. Akwai kuma malaman da suka haɗa abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Akwai waɗanda suka wallafa littattafai ƙanana, akwai kuma wanda suka wallafa manyan littattafai. Cikin wanda suka wallafa manyan littattafai akwai littafin na Albayhaqi wanda aka sani da sunan Shu'abul Iman, yana da mujalladat. To ya kwatanta ƙwarai wajen harhaɗa hadithai da suka inganta akan khasa'isu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan baya akwai Imamu Suyuti da ya rubuta al-khasa'isul kubra, ya fi wallafa, ya tattara hadithai dubbai. To sai dai ya yamutsa, ya garwaya, ya harhaɗa da abin da ya inganta da wanda bai inganta ba. Kafin duk wa'annan malamai kuma akwai wasu malamai wanda yanzu na manta sunayensu. Albani dai ya yi ta haƙiƙin littattafai da wa'annan malamai suka wallafa, kuma sun iyakacin ƙoƙarinsu sun harhaɗa abin da ya inganta na hasa'isu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin abin da suka ambata akwai keɓancewa da Allah ya yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Qur'ani ta kiran shi da ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu. Sai wasu siffofi da ya amfani da su kamar ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir. Amma dai kiran shi da gayan sunan shi ko da sunan shi mufradi, ya Muhammad, Allah bai taɓa yin haka ba saboda mutuntawa da girmamawa. Allah ya keɓance shi da haka. Ko a cikin hadisin Jibril da ya zo da kamannu masu kyau, ya zo ya haɗa guwawun shi da guwawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi tambaya, ya fara cewa ya Muhammad. To shi ya yi haka ne don ɓadda sawu, don kasu gano cewa mala'ika ne. To da suka yi mamaki, suka ga gashi yana tambaya ana ba shi ansa, kuma yana cewa ansa ta yi daidai. Suka ce anya wannan ko bai san abin da yake yi ba. Domin ka man tambaya na ce, ka ce eh wallahi mana haka yake. Me ke nuna? Ka sani kenan. Da suka ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Sai ba mu mamaki yana tambaya yana gaskatawa. To tun daga nan suka dan fara ɗaukar hannu har inda ya gama tambayoyin shi ya tafi. To cewa da yayi farkon hadisin ya Muhammadu, ya kirawo annabi da sunan shi ya Muhammadu, duka ɓau da sauni. Abu na farko kenan da ya kamata mu sani. Abu na biyu, a Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz ya ce da yawan masu tafsiri in suka zo wajen khitab wanda Allah ya yi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in suka zo a wuraren da Allah yake magana kai tsaye da manzan Allah, to suka karanta ayoyin wurin tafsiri sai su ce ya Muhammadu. Ka dubi wannan a cikin tafsirin Ibn Jarir Tabari da wannan da ke hannunmu Ibn Kathir da sauran tafsirai daban-daban. Za ga ma'abuta tafsirai idan Allah na magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, in suka zo fasara ayat sai su ce kul ya Muhammadu, misali ka ce ya Muhammadu. To sai Bin Baz ya ce gaskiya abin da ya fi dacewa in an zo wuraren da Allah ke magana da manzan Allah kai tsaye, to yanzu za mu faɗa mu ladabtu da abin da shi Allah yake yi. Maimakon mu ce ka ce ya Muhammadu, to sai mu ce ka ce ya manzan Allah, ka ce ya Rasulullahi. Mu yi amfani da wannan domin shi Allah ke amfani da shi. Kuma irin wannan ya maimaitu a cikin Qur'ani wurare da yawa. Za ga ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Za ga ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Ya ayyuhan nabiyyu, ga sunan da yawa cikin Qur'ani. To wannan ya kamata mu sani in muka zo a irin waɗannan ayoyin mu ladabtu da yadda Allah yake magana da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ce ya Rasulullah, ya Nabiyallah. Wannan kenan. Sannan mu kiyaye wani abu da muke yi a ƙasar nan na Ƙin faɗin sunan Annabi da sunan Muhammadu wanda muka sa ma wani, mu kiyayi ƙin faɗin sunan, domin wani nau'i ne na ƙiyayya ba mu sani ba. Sai ga mutum sunan shi Muhammadu, sai ake kira ne da sunan Muhammadu, sai a ce wannan girman manzan Allah ne. Sai ga mutum mai suna Muhammadu an ce mashi Bashiru, an ce mashi Muntaka, Mustapha, Mujtaba da wasu sunaye irin wannan. Sai a ce ce mashi Muhammadu wai rena suna Annabi Muhammadu ne. Sai a ce ai kai kai wannan sunan ba a faɗi ne, ba ce ba a faɗi shi. Shi manzan Allah shi ne ba za a kira da sunan gayan shi ba, kuma ba za a kira shi da alkunyar shi ba. Shi kaɗai za a kira da alkunya, kai shi kaɗai za a kira da alkunya, ba za a kira wani da irin alkunyar shi ba. Kun ji dalilin farko. Allah ya ladabtar da mu in za mu kira sunan Annabi Muhammadu, shi Annabi Muhammad ba wani mai suna irin shi ba, shi Annabi Muhammadu kan shi in za mu kira kan mu ce ya Muhammadu. In ka ce ya Muhammadu cikin sahabbai, to mutumin ƙauye ne. Za ga hadisai da yawa cikin Bukhari da Muslim da sauran kutubus sunna, mutumin ƙauye na zuwa ce ya Muhammadu ko man minkum Muhammadu. In ka ji aka to daga daji ya zo, bai sani ba. Amma duk sahabbai ba wanda ya ce ya Muhammadu gaban shi Annabi Muhammadu, sai dai ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Ku fahimci wannan da kyau. Amma yanzu na samu sunan ɗana Muhammadu, a ce ba a faɗin sunan Muhammadu, wannan kuskure ne. Ko a zo a yi Muhammadu Awwalu, Muhammadu Thani, Muhammadu Thalithu, Muhammadu Rabi'u, har a zo a kai Hadi Ashar, Muhammadu Hadi, a ce Hadi na 12 ne ko ba mu kai gare shi ba. Sai ka ji ana cewa Hadi, Awwalu, Sani, wai ba a sa sunan Muhammadu. To wannan ba girmamawa ba ce, wannan ba girmamawa ba ce, walaƙanci ne, walaƙanta sunan ne. Ai Annabi ya ce wata rana wani mutum ya ce ya Abal Qasim, yana kiran aboki ne, abokin alkunya ta Abul Qasim, alkunya kuma alkunyar manzan Allah kuma Abul Qasim. To yana kiran abokin nashi sai ya ce ya Abal Qasim. Ai sai manzan Allah ya juyo, sai ya ce ya Rasulullah, lam a'anik. Ya ce ya Rasulullah, ba kai nake nufi ba. To nan ne sai manzo Allah ce tasammu bismi wala taknu bi kunyati. Yace in za ku sa suna, ku sa sunana, amma kada ku yi alkunya da alkunyata. Wannan mataki na farko ne, dan daga baya hukuncin ya canza. To canzawar hukuncin ta sawa malamai suka yi saɓani, suka ce tunda hukuncin ya canza ana iya sa sunan Muhammadu, ana iya sa su alkunya Annabi Muhammadu. To amma a sani wanda ke da suna Muhammadu shi ba zai yi alkunya da Alƙasimu ba, amma wanda ba Muhammadu ba zai iya alkunya da Muhammadu. Kamar yanzu ni sunana Sa'idu, to zan iya alkunya da Abul Qasim. Wannan sunan shi Muhammadu ba zai alkunya da Abul Qasim ba. Wasu ka ce a babu laifi tunda izini ya zo daga baya, babu laifi. Da wanda ke da suna Muhammadu da wanda ke da wani suna daban, dukkaninsu za su iya alkunya da Abul Qasim. Da ka za wasu malamai suna da alkunya ta Abul Qasim, ka samu wasu magabata suna da alkunya ta Abul Qasim. To wancan hanin da aka yi daga baya an samu rangwame cewa yin alkunya da Abul Qasim babu laifi. Wasu suka ce bayan wucewar manzon Allah, bayan mutuwar manzon Allah ne babu laifi kuma a ci gaba da yin alkunya, dan irin abin da ya faru din can kada ya sake maimaituwa. Tun daga shi an kira Abul Qasim da nufin wani, manzon Allah ya tsammani shine ya juya. Kuma ka san ita juya manzon Allah ba irin haka bace. Kwarai. Manzon Allah zai juya ta gaba ɗaya kai. Ta gaba ɗaya kai. Da haka yana jin Abul Qasim sai juyo gaba ɗaya.
Da wani mutum ya ga manzo Allah ya juyo, suka haɗa ido, ya ce lam a'anika ya Rasulullah, ya manzo Allah, ba kai ne ka nufi ba. To daga nan sai manzo Allah ya faɗi wannan hukunci. Amma daga baya kun ji canjin da aka samu. Amma a koma ana kyamar faɗin sunan Annabi Muhammadu da sunan wai alkunya ba daidai ba ne. Amma da sunan girmamawa ba daidai ba ne. A ce Muhammadu al-Awwal ko Lawali ko Sani ko Salisu ko Rabi'u ko Hamisu ko Sadisu, Sabi'u, kamar da Sabi'u a dai ka Muhammadu Sabi'u ko Saminu, Tasi'u, Ashiru, Hadi, ba daidai ba ne. Kuma abin da ya shahara wanda uwayenmu da kakanninmu da manyan malamanmu suka sani cewa wai duk an yi Muhammadu, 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 Muhammadu a gida har suka kai kaza, to wuta ba ta cin wanda ya yi wannan Muhammadan. Duk ba gaskiya ba ne. Sai ga gida guda akwai Muhammadu Awwalu, Muhammadu Sani, Muhammadu Rabi'u, Muhammadu, Muhammadu, Muhammadu. To da aka gama lambobin nan kuma sai aka da ana Muhammadu Mustafa, Muhammadu Mujtaba, Muhammadu Muntaka, Muhammadu Muhtar da sauransu. Duk waɗannan sifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, har aka mai da sifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam matsayin sunaye, wanda ba daidai ba ne. Hadisi ya zo ingantacce, Annabi ya ce ina da suna biyar: ana Ahmadu ko wa Muhammadu wa Mahi wa Hashir wa Aqib. Waɗannan su ne sunaye biyar da manzo Allah ya faɗi. In ana maganar sunaye, to Annabi na da sunaye guda biyar ne. Amma an kana maganar sifofi, wannan bila adadin, wanda wasu malamai sun kai sunayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan 99, daidai da adadin sunayen Allah da Allah ya gaya mana. Kuma abun mamaki, in ka je yanzu masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bangon alƙibla za ka duk sunayen an zana su, an daza su da sunan da ma'anar ko da sunan cewa sunayen manzon Allah. To wannan ba sunaye ba ne. Muntaka, Mujtaba, Mustafa, Mukhtar sifofi ne, ba sunaye ba ne. Ya kamata a fahimci wannan. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzo, hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Wannan ma yana da fuskoki guda biyu. Ya ayyuhan nabiyyu, mun ji wannan. Hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. To wannan ke da fuska biyu. Allah ya isar maka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da kuma waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Su masu iya samun manzo Allah ko ya abin yake? Shi dai Allah ya isar mashi. Wa man ittaba'aka minal mu'minin, da waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, su ma sun isa maka ko ya abin yake? Mun sha faɗin ka'ida: takallam bi ilmin aw iskut bi hilm. Ka yi magana kan ilimi ko ka yi shiru. Wanda ke da ilimi kan wannan shi zai magana. Menene Allah kuma yake nufi da wa man ittaba'aka minal mu'minin, da waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, su ma sun isan maka kenan kamar da Allah ya isan maka? Ko wa man ittaba'aka minal mu'minin, da waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, su ma Allah ya isan musu? Ha, takallam bil ilm aw iskut bil hilm. Ko da kai magana ilimi ko ka bakin ka kai shiru. Ka sa abin da malaman tafsir suka ce? To faɗa mana. In baka sani ba, kai shiru. Ka san suka ce? Yawwa, ga rubu can.
Wa kafil mu'minina ma'aka.
Hey, ai ɗayan maganganu ne. Ka ji ka. Ina huɗu yanzu. Allah ya san maka, ya san mu'mini. Shi muka faɗa. Ƙwarai. Shi ne muka ce, da ka ce hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah ya isan maka da waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai. Ana nufin su ma Allah ya isan musu, da kai da su duk ya isan maku? Ko wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah ya isan maka kuma waɗanda suka bi ka cikin mu'minai su ma sun isan maka. Kenan sun isan maka wajen kariya da taimako. Shi kuma Allah ya isan maka ta kowace irin huska.
Wanne ne daidai? In ka karanta tafsiri ka faɗa, in ba karanta ba ka yi shiru. Ka ji ansa maganar na faɗi? In ka karanta ka san me aka faɗa akan tafsirin aya ka yi magana. In ba ka karanta ba.
Malaman balaga.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Muna magana malaman tafsiri, yana magana malaman balaga. Magana biyu malamai suka faɗa a cikin wannan tafsiri: hasbuka Allahu wa hasbuka manittaba'aka. Allah ya isan maka, waɗanda suka bi ka sun isan maka. Da sai ka ce wajen tafsirin ayar hasbuka Allah, Allah ya isan maka, wa man ittaba'aka minal mu'minin, da kuma waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai su ma sun isan maka. Fasara farko kenan da malaman tafsiri suka yi. Fasara ta biyu shine hasbuka Allah wa muttabi'uka. Hasbuka Allah wa muttabi'uka. Da haka abubuwa ne guda biyu: Allah ya isan maka kai karan kanka, ya kuma isan ma duk waɗanda suka bi ka. Zai kare ku, zai kula da ku, zai ba ku tsaro. Fasara ta biyu ce da muka fara ji: Allah ya isan maka, wanda suka bi ka ma sun isan maka. Kaga wannan fasara ta biyu yabo ce da jinjinawa ga sabon manzon Allah. Su kansu sun isa ma manzon Allah. Kuma wallahi dole duba tarihi zai ga haka. Cikinsu ne aka samu masu yin gadin manzon Allah. Manzon Allah yana so ya yi bacci wata rana, sai yake roƙo Allah, Allah ya kawo mai gadi. Sai ga mai gadi. Manzon Allah ya gode ma Allah, ya mashi addu'a, shine Talha ibn Ubaidillah. Manzon Allah ya kwanta ya bacci shi sosai. Sannan kuna gani, ku dubi yaƙin Uhud, inda yaƙi ya yamuce karan farko, har aka so a ci galaba kan musulmi, kai har aka kusa kawowa dab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Halbi suka, halbi suka, amma sahabi ɗai shi ke kara jikin shi, sai da aka mai halbi 40 ne ko 60 a jikinsa, babu halbi guda da ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ji tarihin ya ƙoƙa tun daga Badar har zuwa Uhudu, Ahzab, Hunain da sauran yaƙoƙa. Jima wasu yaƙoƙan annabi bai fita, su suke fita. Ji ɓangaren rayuwa, irin tallafinsu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka dubi irin fice da shige da fice, annabi na gida ko yana tafiya, suke tare da shi. Aikin hajji da yake zuwa, umrar da yake zuwa, suke tare da shi. Tun haka ba mamaki Allah ya ce hasbukallahu wa man ittabaka. Allah ya isan maka da waɗanda suka bi ka, su ma Allah ya isan, su ma sun isan maka. Duk wannan tafsirai guda biyu malaman tafsiri sun yi su, kuma ba abun korewa a cikin su. Ko dai hasbuka Allah wa man ittaba'aka minal mu'minin, Allah ya isan maka, ya isan ma waɗanda suka bi ka daga cikin mu'minai, ko Allah ya isan maka, mu'minai da suka bi ka sun isan maka. Me abun mamaki a ciki? Sai dai isarwar Allah, isar Allah ba irin isar sau bace. Isar shi Allah ta kowane ɓangare ce, yana shi kaɗai yana tare da ku, isar shi gare shi ga zuciyar shi da ruhin shi da gangar jikin shi, isar shi da shi wajen kulawa da shi, ba shi kariya a ko'ina. Wannan kaga ba irin ta ɗan adam bace. Da haka kular da Allah ke yi wa manzan Allah, isar da yawa manzan Allah ba irin isar da mu'mini suke ma manzan Allah ba ne. Na sa kuna gane. Tamam. Sannan Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina 'ala al-qital. Abin da ake cewa tahrid, ko dai ya zama alhathu, huthuhum, zabarar da su, ko kuma alhad ya zama ga wani abu nan mai haɗari ya tunkaro ka, to kakka bashi ya kawo gare ka. Kamar yadda Kafirai suka dinga kawo hari. To annabi na nuna musu ga nan, ga nan fa, ga sunan, ga sunan fa sun kawo hari, ka koyi da su ci ku da yaki. To shine ma'ana alharb. Shi yasa Allah shi harrid. To kalmar harrid ko dai ta zama kwaɗaitar ko ta zama zaburar saboda wani haɗari da ake hango maka. Kun gane wannan shi ma? Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzo, harridul mu'minina. Kaga bai amfani da hassil mu'minina ba, sai amfani da har wanda take nufin a nuna maka abun haɗari gashi ne ya kawo gare ka, to yi hattara, ɗauki mataki kafin ya zo gare ka. To kai masahabbai, kai ma muminai irin wannan, ka zaburar da su. Ya ayyuhan nabi, ya kai wannan manzo, harridul mu'minina alal qital. In yakun minkum mi'atun, in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atin. Idan aka samu mutum 20 a cikinku masu haƙuri, to za su iya rinjayar mutum 200. Mutum 20 sun fuskanci mutum 200, kowanne su nawa zai fuskanta? Kaga goma goma kenan. To wannan mataki ne mai tsanani da aka ɗauka a matakin farko na yaƙi. Duk mutum ɗaya cikin 20 da za su fuskanci kafirai 200, to zai fuskanci mutum 10. Kaku zai aiki. Idan sara zai dinga zuwa ta gaba, ta baya, ta dama, ta hagu, wataƙila ma ta ƙasa, wataƙila ma ji wani sarar daga sama. Kamar ce shi kaɗai ya fuskanci mutum 10. Wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru. In kuma an samu mutum 100 masu haƙuri kenan daga cikin muminai, to za su iya fuskantar mutum 1000 daga cikin kafirai. Mutum 100 sun fuskanci mutum 1000, nawa za a kasa? Kaga su ma goma goma. To me yasa mutanen nan masu wannan adadi kaɗan cikin musulmi za su iya fuskantar wannan adadi mai yawa cikin kafirai? Sai Allah ce bi annahum qaumun la yafqahuna, domin su kafirai mutane ne wanda ba su fahimta. Ka gane rashin fahimtar? Jama'a, akwai wanda ya gano rashin fahimtar kafirai wanda zai sa mutum 200 ya rinjayi mutum 1000 ne ko? Ha? Kun gane rashin hankalin kafirai? Rashin hankalin suna yaki ne ba manufa, ba manufar samun lada, ba manufar samun shahada. To ka rashin fahimtar tasu. Da ka duk lokacin da kafiri zai fito yaki, bai ba da kashi 100%. Zai yi yana sauna, dan ya san ya mutu ya mutu banza, an kashe banza. To rashin fahimta kenan. Shi ko mumini a lokacin da yake yaƙi, imman nasru ko imman shahada. Da haka za a ga yana gaba gaba dai, gaba dai, gaba dai. Ai yasa can baya muka ji munafikai suna cewa gharra haula dinuhum. Munafikai su kalli mutum 313 sun fuskanci mutum 100, kuma su ba su da tanadi. Sai suka dinga cewa gharra haula dinuhum, addinin waɗannan mutane ya ruɗe su. Ba ko ruɗu ba ne, kwaɗayin aljanna ne. Kwarai. To shi mumini haka yake, lada yake nema wajen Allah, yana ba Allah kariya, yana ba manzan Allah kariya, yana ba addinin musulunci kariya, yana ba musulunci kariya. Da haka gaba dai gaba dai, ba tsoro ba ja da baya. Kuma Allah ya ce duk wanda ya ja da baya ga abin zai faru kan shi. Allah ya yi faɗa akan a ja da baya, in dai ba irin jan bayan rago don shirin karo ba. In irin wannan ne babu laifi, amma gudu don tsoro, Allah ya ce ko kusa ka in gani, ko kusa ka in gani an haɗu da kafirai. Idza laqitum fi'atan fasbutu. Ba wannan ba. Wazkurullah. Ya ko idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al-adbar. In kuka haɗu da kafirai dab da dab, kan wanda ya kuskure ja da baya, illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a. To sai wanda ya zo da bayanin makoma. Duk Haka za ka yi, an tafi an tafi, ko a dawo ko a je aljanna. Ai shi yasa wata rana da aka yi ko na wani yaƙi, wani sahabi, kamar za mu zo mu ji, yana bakhin bakhin. Annabi ya ce masa, meye ma'anar bakhin bakhin? Ce wannan riba ce ta zuwa aljanna. Abin da ya faɗa kenan. Sai ya hitar da dabinai yana karin kumallo. Sai ce, kai, in na tsaya karin kumallo na ya zan ɓata lokaci. Sai kawai ya fita, aka gwabza, ya yi shahada fi sabilillah. To haka mu'minai su yaƙin suna yana kasancewa ne da manufa, suna da manufa ta samun lada, ta samun shahada, ta samun ganima. To wannan fahimtar da mu'minai suke da ita ta yaƙi ne da ake samun lada, yaƙi ne da za a je aljanna, yaƙi ne na samun ganima. Su ko kafirai ba su da wannan. Shi kafiri zai fito don ya kare kan shi ko ya kare mutanen shi, bai da wata manufa ta Allah tare da shi. To shi Allah ke nufi da cewa bi annahum qaumun la yafqahu, mutane wanda ba su da fahimta. Wanda ko bai da fahimta, duk abin da ya ba za ka yi mamakin sa ba. Rashin fahimtar da ya haifar masa da haka. Ba su manufar yaƙi ba, ba su da wata alaƙa da Allah ta yin yaƙi, ba su da alaƙa da taimakon addini, ba su da alaƙa da taimakon musulunci ko musulmi. Kawai ƙabilanci ne, kare ƙabilanci ne, kare addinin ɓata ne da suke kai, kare uwaye da kakanni ne. To da haka Allah ya fassara su da cewa bi annahum qaumun la yafqahu, mutane ne wanda ba su da fahimta. Al'ana khaffafa Allahu ankum. Sannan Allah ya dawo kan mu'minai, wancan nauyi da ya dora masu na mutum 20 su iya fuskantar mutum 200, mutum 100 su iya fuskantar 1000, 1000 su iya fuskantar a 100 kai su iya fuskantar 1000. To shine Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum du'afa. Yanzu kan Allah ya yi maku sassabci, wa alima anna fikum du'afa, ya kuma san akwai rauni a cikin ku, ya san ƙarancin ku, ya san ƙarancin tanadin ku. Can da ya dora maku wancan nauyi, in ba a yi haka ba yaƙin ba zai yiwu ba. Mutum 20 su fuskanci mutum 200, 100, 100 su iya fuskantar mutum 1000. Ya san dole sai an yi haka saboda halin da kuke ciki. Amma yanzu tunda musulunci ya ƙarfi, adadin ku kuma ya ƙaru mutum, to Allah maɗauki sarki ya maku rangwame. Fa in yakun minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atin. Mun ji wannan, idan akwai 100 a cikin ku za su iya fuskantar 200. Kaga maimakon goma goma, mutum guda ya fuskanci mutum 10, yanzu an koma mutum guda ya fuskanci mutum biyu. Kaga sauƙi ya samu ƙwarai, dan mutum biyu za ka iya gama da su. Ko ba haka ba? Kwarai, sai ka zubar da wancan, ka zubar da wannan, abin ya zo cikin sauƙi ƙwarai. Wa in yakun minkum alfun yaghlibu alfain. In kuma an samu mutum 1000 a cikin ku, ga sunan runduna guda mutum 1000, za su iya fuskantar mutum 2000 cikin kafirai. Kaga kenan shi ma wannan kamar wancan. Bi idinillahi, da izinin Ubangiji. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. To abin da Ibn Kathir ya faɗa a cikin tafsirin waɗannan ayoyi yana ɗan tsayi, kuma gashi yau mun makara, kuma na san Malam Jamilu ya tattara tambayoyi, na haka bari mu ɗan ba tambayoyi lokaci. A makarar da muka yi ba za mu ranka ta ba, haka za mu tashi da muka saba ƙarfe 6 daidai. Da haka Malam Jamilu, kana da minti 10 ko ƙasa da 10.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah saka wa malam da alkhairi, amfanar da mu da abin da muka ji. Kafin tambayoyi, akwai wannan sako daga 'yan kasuwar Gusau, suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. A madadin shugabannin 'yan kasuwa mazauna sabon kasuwar Gusau ƙarƙashin jagorancin Alhaji Bashiru Mai Manja, suna roƙon malam ya masu addu'a, musamman bayan Allah nan da ibtila'in gobara ya shafa cikin wannan kasuwa, domin suna cikin mawuyacin hali. Allah ya kawo musu ɗauki.
Sai tambayoyi ɓangaren 'yan kabin da kujeri kenan. Wannan ce akramakallahu yana tambaya da Allah waɗanne sharuɗa ne Imam Bukhari ya ce baya ruwaito hadisi sai sun cika.
Na farko, game da 'yan kasuwa masu yin kabit-kabit da kujeri, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mai masu da alkhairi ya kuma gaggauta mai masu da abin da suka rasa ko fiye da shi. Abu na biyu, sun zo sun same ni wasu daga cikinsu suka ce mani mai girma gwamna ya yi masu alkawari, kuma mun yi magana da mai girma gwamna bayan na ji magana su, na ji kokensu, kuma ya ce ana nan kan cika masu wannan alkawari da insha Allah. Na kai su yi bushara, kuma na riga na musu bushara da wannan magana ta mai girma gwamna. Kuma yana sanar da mutane gaba ɗaya alkawarin gwamnati ba wai ganganci ake yi wani lokaci na rashin cika su. Duk wanda ya san gwamnati ya san laluran da ke gaban gwamnati da zai tabbatar da haka. Kuma kwanakin nan shekaran jiya mun yi buɗe baki da gwamna. Na yi jawabi bayan buɗe baki na yabo da jinjina da kuma neman al'umma ta ba da goyon baya ta yi addu'a ga mai girma gwamna Dauda Lawal. Sannan a kira wani malami shi ma ya nashi bayani. Da cikin bayanan shi ya ce suna fama da rashin ganin gwamna. To da gwamna ya tashi zai nashi jawabi, ya ce gaskiyar magana ba wani maganar wahala ganin shi. Ya ce na farko dole ke so gan shi ga SSG na, ya zo ya ma SSG bayani cewa yana so ya ga gwamna. Ga kuma chief of staff, ya ce a gan shi. Ya ce kuma kwanakin nan ya naɗa mai ba shi shawara game da lamuran addini, Malam Al-Mufti. Ya ce duk wanda yake so ya gan shi. Amma ka ce kana so ga gwamna kai tsaye, ina ji ba a bi hanyar da ta kamata ba. Kaga bayan wa'annan da gwamna ya faɗi, ga dai SSG, in ka je ka gaya mashi buƙata ka ta son ganin gwamna, ga kuma chief of staff, shi ma gwamna ya ba dama ana iya ganin shi. Sannan ga Al-Mufti, wanda ɗaya ne daga cikin manyan masu ba da shawara ga gwamna, musamman ɓangaren addini. To kuma shi wanda ya wancan magana ɓangaren addini ne. Yau in an ce duk wanda ke so ya ga gwamna zai iya ganin shi, to ina ganin ayyuka za su dakata. Ayyuka za su dakata. Yawan kuma ayyukan gwamnati, an yi ma wannan alkawari, an yi ma wancan alkawari, tun da ba rana aka faɗi da lokaci ba, kamata ya yi haƙuri a jira. Ƙwarai. Amma wanda aka ce gobe ƙarfe kaza ko jibi ƙarfe kaza ko bayan sati guda ƙarfe kaza ko bayan wata kaza ƙarfe kaza, to shi zai ce an mashi alƙawarin da ya yi jira ba a cika ba. Ƙwarai. Amma da waɗannan 'yan uwa suka zo suka same ni suka koka mani, na sanar da mai girma gwamna cewa wanda suka yi gobara ɗin nan ga matsalar su. Ya ce mana wallahi malam muna kan wannan matsala ban mance ba. Suka sake dawowa kuma ce musu ga abin da gwamna ya ce. To a ƙara haƙuri, ayyukan ba guda ba ne kaɗai. Ƙwarai. Kuma gaskiya tunanin gwamna na da wahala gani, na da wahala gani, sai in baka bi hanyar ganin nashi ba ne. Mutumin da zaka buga ma waya ko yana cikin taro ya ɗauki waya ko ya ga miss call ya kira, in dai yana da sunanka a rubuce a wayar shi. To da haka jama'a ƙara haƙuri. Kuma muna kiran waɗannan 'yan kasuwa su fara nasu tallafi. Duk 'yan kasuwar Gusau su yi wani abu na ayyukan jinƙai. Kuma ba abin da za a ce ai wane ya yi ba, a'a, abin da za a san kayi. A ɗan ba da abubuwa masu tsoka daga kowane ɓangare a taimaka musu. Ita kuma gwamnati alƙawarin da ta yi za ta yi. Sauran mutanen gari bai kamata a ce an yi gobara ba duk mu sa ido. Ya kamata alal aƙalla wasu dattawa su haɗu su kwaɗaitar da mutane. Duk inda aka wata gobara a ga ga wani tallafi na mutane. Gwamnati kuma a ga nata. Sannan ita a san cewa ayyuka suna da yawa, amma mu mu fara gwada tausayinmu da jinƙanmu da tallafinmu ga 'yan uwanmu da jaraba ta sama. Kuma sai a dawo a me za a ce ma abu a tattara, a tattaru kan gwamnati, A ce komi sai ta yi. Kuma kafin naku ya zo akwai na wasu can daban-daban. Akwai tsare-tsare na daban-daban. Irin waɗannan kuɗi na tallafi ai su kansu ana masu nasu tsari. Kai har da hukumomi ana masu ƙwarai. To mu kanmu gaskiya fi sabilillahi za mu gaya ma kanmu gaskiya. Mu dinga tallafi don shaye hawayen 'yan uwanmu da wasu musibu irin wanda suke shafa. To sai mu san cewa lallai ana yi. Kuma mu kanmu sai Allah ya taimaka mana. Amma lallai ina albishiri ga waɗannan 'yan kasuwa da wannan jarabawa ta sama cewa lallai Allah ya karɓa abin nan ɗinsu, ya saurari kukansu, ko mai girma gwamna ya ce zai yi abin da ya alkawari. Za ka yi saurare, ɗan jinkirin da aka yi a ba da uzuri da ayyuka ɗin ba guda ba ne, suna da yawan gaske kwarai-kwarai da gaske. Domin 'yan kasuwa suna da muhimmancin gaske a cikin al'ummar musulmi. Malamai sun ce mutane uku ne suke ɗauke da nauyin addinin musulunci. Mutane uku ne suke ɗauke da musulunci. Mutane uku ne suke tallafa wa musulunci. Na farkonsu malamai, na biyunsu shugabanni, na uku ɗinsu 'yan kasuwa. Haka malamai suka ce. Za ka ba a wasa da malanta, ba a rena malanta, ba a rena shugabanci, ba a rena shugabanni. 'Yan kasuwa kuma ba a rena su, ba a musu kallon banza. Domin waɗannan su suke ɗauke da musulunci. Za ka iya gane wannan in ka dubi 'yan kasuwa zamanin manzon Allah, waɗanda suke neman kuɗi don addinin musulunci, ba don kansu ba, ba don gina kansu ba kawai. Ko ka sani Abubakar Siddiqu ɗan kasuwa ne? Ka san haka? Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama manzo annabi, bai hana Abubakar kasuwanci ba. Shi yasa Albani cikin silsila ya yi babi, ya ce bab istihbabu tijara, bab istihbabu tijara. Ya kawo babi, ya ce yin kasuwanci mustahabbi ne. Sai ya kawo wannan hadisi. Abubakar bai bar kasuwanci ba bayan aiko manzon Allah. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai hana shi kasuwanci ba bayan Allah ya aiko shi. 'Yan kasuwa, kun san Abdurrahman bin Auf, kun san Uthman bin Affan, duk waɗannan da ire-irensu 'yan kasuwa ne. To da ka kai mamakin a jeranta 'yan kasuwa da masu mulki, a jeranta 'yan kasuwa da malamai wajen taimakon addini, sai abu ya canza. Ɗan kasuwa ya zama mai mugunta, mai tada farashi, mai neman wahalar da mutane. To ga abun ya canza. Amma dai asali 'yan kasuwa mutanen kirki ne, wanda suke taimakon addini ne, har an gwama su da masu mulki da malamai saboda muhimmancinsu da tallafa ma addini da suke yi. Allah ka taimaki 'yan kasuwanmu, musamman 'yan kasuwar Sabuwar Gusau da dukkanin 'yan kasuwa, sabuwar kasuwa kai, da ta tsohuwar kasuwa. Duk Allah ka taimaki 'yan kasuwarsu, ka taimaki 'yan kasuwar Gusau, ka taimaki 'yan kasuwar jihar Zamfara, ka taimaki 'yan kasuwar Najeriya gaba ɗaya. Allah ka inganta kasuwanci, ka inganta 'yan kasuwa na ƙasar nan gaba ɗaya. Ka sa tausayi da jinƙai da son neman sauƙi ga al'umma a cikin zukatansu. Wanda kuma suka yi gobara, Allah ya taimake su su samu fiye da abin da suka rasa. Babu shakka akwai tagayyara da suka samu, don wasunsu da cikin bayanan da suka yi mani, an riga an biya su kuɗin aikin amare. Yi ma amare abin nan, wanda amaren duk an sa za su tare cikin watan azumin nan, kafin watan azumin nan. Amma kayan sun riga sun salwanta. Wataƙila auren na su na amare da angaye an ɗaga shi sai bayan sallah. Kaga kenan suna cikin buƙata ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai da gaske. 'Yan kasuwar Gusau ku taimaka musu, dattawan Gusau ku taimaka musu, 'yan siyasar Gusau ku taimaka musu, sauran jama'a na Gusau ku taimaka musu. Allah taimake su, kuma suna jiran taimakon gwamnati. Allah taimake su ya kawo musu duk waɗannan Mene jami'in taimako? Wa'annan taimako na wa'annan ɓangarora duk Allah ya haɗa maku su, kuma Allah ya kare haɗarin gobara ga dukkanin musulmi a ƙasar nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana kan sharuɗan Bukhari, sharuɗan Bukhari suna da yawa ƙwarai. In ka samu ko littafi na mustalah, za ka ga sharuɗan Imam Bukhari da kuma shurut ɗin sauran a'imma da suka wallafa littattafai na hadisi. Allah ya amfani da mu da abin da muka ji. Ko ya kuri mu tsaya nan.
Masha Allah, duka duka nan kuma za mu dakata a wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma na yau da kan zo muku daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke Shehu Samaru da sauran jihar Zamfara. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za mu dora inda muka kwana. Amma kafin nan, a matsayin jagoran wannan tafsiri, babban limamin wannan masallaci a Sheikh Said Ali Mai Shago Gusau,